أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri. Allah muke roƙo ya mana gafara. Allah muke roƙo ya yafe mana kurakuranmu, laifukan da muka yi wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Muna roƙon Allah shi gafarta mana, Allah ya tausaya mana. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya ne misalin ƙarfe 12:50 da wani abu aka samu sanarwa ta rasuwar ɗaya daga cikin ƙusa a gwamnatin Najeriya, Malam Abba Kyari. Kuma ga dukkan alamu da bincike da aka yi, ajalin shi ya zo ne sanadiyar wannan cuta da aka muke cikinta a duniya ta coronavirus. Bacin tsawon jinya da ya yi na wannan ciwo, sai ta zamanto ita ce sanadiyar tafiyarsa. Allah shi gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah kuma mu ya kyautata tamu. ‘Yan uwa, abin da nake ta magana a kai kenan. Iyakar rayuwar nan kenan ta ƙare. Yanzu Malam Abba Kyari ya san matsayinsa a wajen Allah. Ya san waye shi yanzu a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Kai da ke da ku da ni yanzu mu ne ba mu san mu suwaye a wajen Allah ba, mu da muke raye a ban ƙasa. Ba mu san matsayinmu ba a wajen Allah domin ba mu kai abin da ya kai ba. Idan dukiya ce kake taƙama da ita, masu dukiya da yawa sun tafi. Idan ilimi ne kake taƙama da shi, masu ilimi da yawa sun tafi. Idan sarauta ko shugabanci kake taƙama da shi, masu shugabanci da sarauta da yawa sun tafi. Wallahi kai ma sai ka tafi. Wallahi kai ma sai ka tafi. Wallahi ke ma sai kin tafi. Wallahi ku ma sai kun tafi. Wallahi ni ma sai na tafi. Abin da ya fi kawai shine gyara alaƙa da dangantaka ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Duk wani abu da mutum ya san yana yi mara kyau, ya fi kowa sani. Ya rage, ya rage matakin ragewa, kuma in Allah ya yarda Allah zai taimake shi ya bari. Rayuwar nan ta zo ƙarshe. Duk alamomi da abubuwa da ake faɗa mana na alamun tashin duniyan nan, abin ya zo ƙarshe. Kar ki yaudari kanki, kar ka yaudari kanka a kan ɗan wannan lokacin da ya rage na duniya, ka ɓata ma kanka lokaci. Siyasa aba ce dimokuraɗiyya wadda ake gabatar da shugabanci wanda na tsari ne na constitution. Tsari na dokokin duniya suka haɗu suka yi ittifaƙi a samu wani tsari wanda za a riƙa gabatarwa a domin ƙasa. Mutane ne, 'yan adam ne suka zauna suka tsara wannan dokokin. Ba tsari ba ne na Allah Subhanahu wa ta'ala ake bi. Ina jan kunnenka, ina jan kunnenki, ina jan kunnenku hir da ku biye ma wannan dimokuraɗiyya ɗin ku ɓata lahiranku. Duk abin da mutanen gwamnati za su yi na 'yan siyasa ko wasu shugabanni wanda ba tsarin Allah ba, ba abin da ya shafe ka. Ka bar su da su suka san tsarinsu kuma su suka san abin da suke yi. Mulki suke na shugabanci, amma ya saɓa ba irin mulkin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a yi ba. Dokokin ba ɗaya ba ne. Da kansu za ka ji suna faɗa, suna wannan ba mulki ba ne, ba tsari ba ne na addini.
Za ka ji suna faɗa da kunnensu da bakinsu a kafafen yaɗa labarai. Za ka ji suna ana yaudaran mutane da addini. Wannan tsari ne na jari hujja, tsari ne na business, ba tsari ba ne na addini. Saboda haka idan shugaba ya yi ba daidai ba, ba abin da ya dame ka. Kana zuwa kana nemowa da ƙyar, kana zufa, kana ci da ƙyar, kana sha da ƙyar, ka zo ka je ka ɗebo abin da zai zo ya danna ka a cikin wuta. Su shugabannin nan duk abin da suka yi ba kai za ka yi musu hukunci ba. Idan sun yi daidai, Allahn su na nan. In ba su yi daidai ba, Allahn su na nan. Kai me naka akan wannan siyasar? Kar ka kuskura akan siyasar duniya ka ɓata da iyayenka. Kar ka kuskura akan siyasar duniya ka ɓata da amininka. Kar ka ɓata da 'yan uwanka da ƙannenka da 'ya'yanka akan wannan kwamacalar ta duniya. Me ya zafi? Ka tsine ma wannan, ka zagi wannan. In ka zauna kuka zauna ba ku da fira, ba mu da fira, sai wane ɓarawo ne, wane ya yi kaza, wane shine sanadiyar shigan mu bala'i, wane ina ruwanka? In abin ya maka zafi kai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ka kuɓuta. Yanzu dai gashi Chief of Staff, shugaban ma'aikata na Najeriya, gashi nan yanzu shi ake masalla a mota, ake masa sallah. Yau ya bar duniya, abin da ya mallaka kaf yau ya bar shi, iyalan shi ya bar su, ofis ɗin shi ya bar shi, motocin shigan shi ya bar shi, alfarmarsa ya batta. Yanzu ya koma shi da mahaliccinsa. Babu abin da zai ƙwace shi yanzu wajen Allah sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa ya yi ko bai yi ba. Jarabawa ce a nan duniyar muke, kuma kullum rubuta jarabawa nan muke, kuma sakamakon nan tara shi ake. Mu sani akwai ranar da za a zo a faɗa mana sakamakon jarabawarmu, kuma a wa ba mu takaddunmu sakamakon jarabawan ya yi kyau ko bai yi kyau ba. Ya rage naka, ya rage naki, ya rage naku. Idan mutum ya gyara ya sani, idan mutum ya ɓata ya sani. Sai dai abu guda, lokaci bai ƙure ba, lokaci bai ƙure mun ba, lokaci bai ƙure miki ba, lokaci bai ƙure muku ba. Tuba tana nan. Duk abin da ka sani ka yi, wallahi lokaci bai ƙure ba. Ka je ka nemi tuba, ka nemi gyarawa tsakaninka ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya gafarta mana. Gashi alamu duk ya bayyana. Yanzu a cikin gida nake yi. Duk wanda ya san voice bidiyo na ya san a office nake yi. Amma yanzu gashi a cikin gida. Bacin a cikin gidan ma a cikin ɗaki. Sallah wannan ta kamsu salawata a cikin ɗaki za mu yi, mu da iyalanmu da yaranmu da matanmu, za mu zauna mai sallah. Kamsu salawat ba magana sallar juma'a ba, a ɗaki. To wani alamu kuma kake jira ɗan uwa? Ka manta manzo Allah sallallahu alaihi farkon addinin nan a ɓoye aka dingi yin shi. Duk da wannan yana da sabab kuma yana da dalili, amma kai ka san lokaci ya ƙure wallahi. So in za mutum ya gyara ya gyara, in mutum ba zai gyara ba shi ya sani. Lokaci ya ƙure. Kakka yaudar kanka, kakka yaudar kanki. Dan abin da aka samu ai ta yi, ai ta yi, ai ta istighfari, mi ta karatun Alkur'ani, muna tuba ga Allah. Wannan bala'i da wannan annoba Allah ya kauda mana ita. Idan kuma ta zamanto ita ce sanadiyar tafiyar mu, Allah Ubangiji ya karɓi shahadar mu. Wannan shine. Amma wannan lokacin maimakon a zauna a yi ta istighfari, a sa yara a gida ana ta addu'o'i ana karatu, sai kaga an zauna can. Kafin ka tashi idan za a buɗe maka taskar ka ta kake ta labari, kake zagin wani, kake faɗin wani shine ya kawo, shine ya sanadiyar kaza, talauci ya kaza, Allah Allah ya kaza. In za a buɗe maka taskar za ka yi kuka da hawayenka. Ina za ka kai wannan kayan? Ka ji da naka mana. Ina muku fatan alkhairi. Shi kuma da ya riga mu gidan gaskiya, Allah Ubangiji shi gafarta masa.
Ya yafe mishi kurakuransa, ya haskaka kabarinsa. Duk wanda suka mutu ma muna musu wannan addu'a, musulmai maza da mata. Allah ka ji kanmu, ka gafarta mana, ka samu gama duniya lafiya. Yan uwa, mu kiyaye harshen mu. Allah ya mana gafara.